السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan ɗaya shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan huɗu shekara ta 2001 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 41. Za mu tashi yau babu fadli da'afatil muslimin wal fuqara'il khamilin. Babu fadli da'afatil muslimin wal fuqara'il khamilin, babin da yake magana dangane da falalar raunanan musulmai wal fuqara da talakawa, al khamilina ɓoyayyu waɗanda suke ɓoya ba sa neman shahara. An gane ku? Da'afatul muslimin, da'afa jam'i ne na da'if. An gane ku? Mutumin da yake mai rauni, imma rauni ta fuskar dukiya dan shi talaka ne, imma rauni ta fuskar jiki dan baya da kwari, kila ya tsufa, ko kuma wani dalili daga cikin dalilai da ka sa mutum ya zama mai rauni. To irin waɗannan mutane in sun riƙe musulunci suna da falala. Kasancewarka baka da dukiya, kasancewarka ba ɗan gidan sarauta ba, ba dangin gidan masu kuɗi ba, wannan ba shi ke nuna ka zama ci baya ba a cikin jama'a. Matukar kana da imani, matuƙar kana riko da addinin musulunci. An gane ku? Da haka abin da za mu karanta cikin wannan babi ayoyi ne da hadisai da ke nuna falalar masu rauni cikin al'ummar musulmi. Abinda ake nufi talakawan musulmi ko kuma marasa lafiyar musulmi, matuƙar sun riƙe musuluncin, talauci ko rashin lafiya bai gigita su sun fita daga hayyacinsu sun mika buƙata zuwa ga wani Allah ko sun dogara ga wani Allah ba. Wal fuqara da mabukata, alkamili na boyayyu waɗanda suka ɓoya cikin jama'a, ba sa nuna kansu, ba sa nuna talaucinsu, suna da buƙata amma ba sa nuna ta. Yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affuf, ta yadda wanda ya jahilci halayensu ma sai tsammanin cewa su masu dukiya ne. قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Ubangiji ta'ala ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ka riƙe kanka, ka lizinta ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke kiran ubangijinsu. Yad'una rabbahum, suke kiran ubangijinsu. Addu'a mun sha faɗa cewa iri biyu ne, ko dai du'a'u mas'ala ko kuma du'a'u ibada. Idan mun fassara shi da du'a'u mas'ala, waɗanda suke roƙon ubangijinsu. Idan kuma mun fassara shi da du'a'u ibada, waɗannan da suke bautata ma ubangijinsu. Bil ghadati wal ashiyi, bil ghadati a safe, wal ashiyi da kuma yamma. Al ghadat shine wato ainihin da asubahi, bayan ketowar alfajir har zuwa lokacin fitowar rana, wannan lokacin ana kiran shi al ghadat. Al ashiyi kuma shine lokaci na yamma, an fahimta ko, bayan la'asar har zuwa faduwar rana. Ka lizinci waɗannan mutane, ka haƙurƙurtar da kanka wajen zama da irin waɗannan mutane wanda halayensu shine kiran ubangijinsu ko roƙon ubangijinsu bil ghadati wal ashiyi, a safe da yamma, yuriduna wajha, suna neman yardan Ubangiji. Wala ta'adu aynaka anhum, kada idanunka su ƙetare ga barinsu, ma'ana kada ka ƙetare su kana hararo masu hali, masu wadata, masu kuɗi, masu mulki da mukami. Kai dai ka lizinci waɗannan bayin Allah. Ina fatan kun fahimta. Shine wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, zinatal hayatid dunya. An fahimci wannan da kyau? To cewa suna kiran ubangijin su safa da yamma, An keɓanci waɗannan lokuta guda biyu saboda galibi lokuta ne na shagala. Da safe ɗin nan bayan ketowar alfijir, galibi ba kowa ne zai iya haƙuri ya tsaya yana ambaton Ubangiji ko bautar Ubangiji ba, don lokaci ne na hutu, barci yana da daɗi. Bayan la'asar ɗin nan kafin fitowar rana lokaci ne na shagali. Galibi 'yan kasuwa a wannan lokacin suke lissafin kuɗi, ko a Singa ko a Sabon Gari ko a Kantin Kwari, a ga me ya shigo yau, me ya fita yau, wa ya ɗauki kaya bai kawo ba, me kuma ya shigo sabo. Wani har ma magariba sai a kiran magariba yana lissafin kuɗi bai sani ba. To duk da haka sai ya kasance a waɗannan lokuta da galibi ake shagala, sun shagala su da bautar ubangijinsu. To wanda ke nuna ashe kenan a sauran lokuta min babi aula. Ina fata an fahimta. Da haka waɗansu malamai suka ce an ambaci waɗannan lokuta guda biyu ne dan saboda su a ɗan adam da wuya sai mutum ya yaƙi da zuciyarsa sannan ya bauta ma Allah shi. To ko duk wanda ya yaƙi da zuciyarsa wajen bautar Allah a wannan lokutan, to sauran lokuta min babi aula, ba sai an ambata ba, lalle yana yi. Dan haka ana nufin masu bautar Ubangiji a kowane lokaci, masu kiran Ubangiji a kowane lokaci. Ina ba ta an fahimta. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, wato kar ka kada gannanka, kar idanunka su ƙetare waɗannan bayan Allah kana neman wata rayuwa ta duniya. Wato wannan na nuna falalar waɗannan mutane waɗanda wannan aya ta sauka domin su. Aya ta sauka ne kamar yadda ina jin hadisi ma zai zo nan gaba. An Harisa bin Wahab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف متضعف لو أقسم على الله لأبره. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواز مستكبر. متفق عليه. العتل الغليظ الجافي، والجواز بفتح الجيم وتشديد الواو بالظاء المعجمة وبالظاء المعجمة، وهو الجموع المنوع. وقيل الضخم المختال في مشيته، وقيل القصير البطين. Wannan hadisi an karɓo shi daga Harisa ibn Wahab, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa: ala ukhbirukum bi ahli janna, shin ba zan labarta muku ba su wane ne yan aljanna? Shin kuna so in faɗa muku yan aljanna? Kamar sahabbai sun ce eh, manzon Allah, faɗa mana su. Sai manzon Allah ce: kullu da'ifin mutada'af. Kullu da'ifin, dukkan wani mai rauni, ma rauni ta fuskar shekaru, ma rauni ta fuskar wadata, baya da wadata. Kullu da'if, dukkan wani mai rauni a karan kansa, mutada'afin, waɗansu kuma suna ruwaito shi mutada'ifin. Idan an ce mutada'af da yawa ainun fataha, wanda mutane ke raunana shi, suke ganin shi a rene, dan saboda baya da wadata, ko magana ce Allah ya mana shi, ko sallama ya da kira ke ansawa, ya salamu alaikum, ta yawa sanda zuwa haka, ba a ba shi wani muhimmanci sosai. Mutaba'af kenan, mutane na raunana shi, ba su ɗauke shi a matsayin komai ba. Yazdarihin nas wa yahtaqiruna, mutane na masa kallon raini, mutane na wulakantar da shi. To irin waɗannan su ne yan aljanna gobe kiyama. Da'if, gashi mai rauni a karan kansa, baya da kokobo, ba dangin gidan sarauta ba, ba gidan masu kuɗi ba, mutada'af ko mutane na masa kallon raini. Amma duk da haka wannan bai hana shi kiyaye salloli guda biyar ba cikin yini, wannan bai hana shi sada zumunci ba, wannan bai hana shi zikiri, karatun Qur'ani, hailala da sauran ibadoji ba, azumi Litinin da Alhamis. Na ana ganin shi kamar wani ba gida ne, ba kowan kowa ba, gobe kuma su ne kowan kowa din. Shine kullu da'ifin mutada'af. Amma idan mun karanta da riwayar mutada'if da yawa ainun kasra, sai zanto da'if mai rauni a karan kansa, mutada'if ko mai rauna na kansa, ma'ana ya zama mai tawazu kenan da kaskantar da kai, baya bayyana kansa, baya cewa dole ne ne wani, in an gane shi kenan, ba gane shi ba kuma baya buƙatar sai an gane shi, ba ma ya san a gane shi din shine wannan, ko da ya zama wannan ba sai ya nuna ba. Law aqsama ala Allah la abarra, inda zai rantse da Allah to da sai Allah ya barrantar da rantsuwarsa. Inda.
Zai rantse ya ce gobe ka zo gidana ko rana ta yau ka zo gida, idan Allah kai mu rana ta yau ka zo gidana, wallahi insha Allah zan baka kyautar Riyadu Salihin. Lokacin da yake magana ɗin nan ba ya da rabin kuɗin Riyadu Salihin, to sai ga Allah ya barranta da rantsuwar shi, ya bashi abin dan kada kafara ta kama shi, ya bashi kuɗin Riyadu Salihin kofi biyu ko kofi uku da zai bayar. Ko wata yar uwarsa ta zo daga ƙauye za a yi mata aure, ko kuma lokacin sallah ya zo mijinta bai bata atamfa ba, ya rantsuwa ya ce dan Allah karki tada hankali ki, ki zauna gidan aure, me ne yaji dan ba baki atamfa ba? Ai ni wallahi ce to wallahi zan baki a madadin sa, wallahi insha Allah kafin ranar ta ki zo zaki samu atamfa. To inda zai wannan sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa dan kar ka fara ta kama shi, sai Allah ya bashi kuɗin atamfa biyu ko uku ko huɗu ya samu abin da zai biya. Bayan ya riga ya biya kuma a koma yadda ake da. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Manzo Allah ce ala ukhbirukum bi ahli an-nar, shin bazan ba ku labarin su waye yan wuta ba? Kullu utullin, dukkan wanda yake utullin mai kaushin mu'amala, an gane ko, jawazin marowaci, mustakbirin mai girman kai. Siffofi nawa kenan? Uku. Na farko gashi utul, wato yana da kaushin mu'amala, shine malai fassara shi ce al-utul shine al-ghaliz, mai kakkausan hali, sannan aljafi mai jafa'i ga mutane, ba ya so wa mutane alkhairi, shine aljafi. Ko kuma aljafi anil haqqi wa anil mawa'id, mutumin da an masa wa'azi an faɗakar da shi sai ya nisanci wa'azin, ya nisanci faɗakarwar. A karanta masa ayar Qur'ani, hadisan manzon Allah, sai kawar da kai. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ismi, saboda girman kai, mu za a cewa mu yi kaza, mu za a karanta wa aya, mu za a malar rufe me kuma na wa'azi. Girman kai kenan, ya fi ƙarfin shi a karanta masa ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah. To irin wannan shine al-utul, mai kin fadakarwa, mai kin wa'azi, wanda yake mai taurin kai. Aljawaz, suka ce aljawaz wato maruwaci, gashi da akwai kuma gashi da ruwa, yana da dukiyar amma ba zai bayar ba. Shine ya fassara shi da cewa huwal jamu'u almanu'u, shine wanda so yake tara sannan kuma ya hana. Ma'ana zai tara dukiya amma ba ya fitar da haƙƙin Allah a ciki. Yana da miliyoyi da zakka ba zai iya yi ba, ko in zai sai dai san wa mutane. Mutane iri biyu ne cikin irin waɗannan, waɗansu kwata-kwata ba sa yin zakar ne gaba ɗaya, suna cikin bayarwa wata rana kawai sai ga wata shekara ta zo sun hana kowa. Ita kuma zakka ba a cewa wai kana da ikhlasi kaya a ɓoye ba a sani ba. Amma malam ga talakawa a gari zaka ya ɓoye ba a sani ba. Ai in dai ka bani za a ji, in ka ba wannan ma za a ji, in ka ba yalla bai ne kawai, in ka ba wannan ma, duk wanda ka ba za a ji. Dan haka zakka ba ta boyuwa. Azumi na boyuwa amma zakka ba ta boyuwa. Aikin haji ma baya boyuwa. Da haka kawai idan kana zakka za a gane, in ba ka yi kuma za a gane. Ta yaya za a yi a gane? Ma'ana mutanen talaka yana da wahalar samu ne. Kaga idan ka yi zakka a gida, farkon wanda zai fara sanin kayi zakka ya kamata mai gadin ka a gani a jikinsa. Ka san ko talaka ne ai, talakan talo dan da yana da wadata zai zo ya gadi. Mai zuwa ta yi wanke wanke a gidanka, duk wannan kaga za a gane a jikinsu. Kukunka da yake dafa abinci, kaga duk za a gane a jikinsu. Dan yau teku ne a gidanka, duk za a gane a jikinsu. To idan har shekara ta wuce waɗannan ba ga komai ba, kai zakka kenan, abin da ba kai ba kenan. Sannan kuma ga ƴan uwanka, yayye ne, kanne ne, wanda har mata da suke gidan miji, kannanka da yayyanka, zaka ba su zakka. Musamman irin waɗanda suke talakawan su masu iyaye mazan su kai talakawa ne masu cikin rayuwa ta wahala, sai ka aika musu da abu mai kwari, sai ka aika musu, ka aika wa mazajen su, duk kaga wannan za a gane cewa ka yi zakka. Idan ka baiwa danginka kuma kana da lada biyu, ga ladan sadar da zumunci, ga ladan zakka, kamar da hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma idan aka ce ai mutum yana da ikhlasi, ai in yayi zakka ma ba a ganewa. Ba wani irin ikhlasi ne wannan, ba za a ce ba za a gane ba. Sai dai kuma in ka yi ta'addanci cikin zakka din, ka hana kowa cikin mutane, ka je ana nufin ka tafi ka je wani gari ka bayar a ɓoye ba a sani ba, zai iya yiwa. To akwai waɗanda suke sun hana ne ba za su bayar ba, akwai kuma waɗanda suke sanwa mutane suke. Menene sanwa? Za su san sanwa mutane idan suka duba suna da miliyan 40, yanzu za su cire miliyan 1. Kai, Sai su ga miliyan 1 ta yi yawa, sai su dan fitar da 50,000, 100,000, dan katancana ta haka. Duk wanda yake cewa wayyo Allah a rubuta wani magani a asibiti na nawa, sai su karɓi rasitin, sai su bashi ₦1,000 cikin kuɗin zakka. Wani na cikin wahala na gidan haya, su dan ji labari, shi ma sai su bashi daidai yadda zai biya kuɗin hayar, babu ragi babu ƙari. Wani na kaza su ba wancan, wani na duka kuma sama mutane za su yi ₦100,000 ko 200,000 za su yi ƙarfin hali, mai ƙarfin hali 300,000, 700,000 ɗin kuma sai su sake koma a cikin kuɗin su na da. Duk wanda zakarsa ta kai miliyan 1 sai ya ƙarfin hali zai iya shirya, balantana ta kai miliyan 2. Ma'ana mai miliyan 80 zai fitar da miliyan 2, mai miliyan 120 zai fitar da miliyan 3. To dan Allah, in dai har ana yin wannan zakar fi sabilillah a cikin masu kuɗin garin nan, da yanzu talakawa haka suke a kowace unguwa, da mutane ba haka suke ba. Ko yaya za a samu wani sauƙi na rayuwa, ko yaya? Wani kuma zai fitar wajen kasaftawan ne, kyace yake ba mutane da yawa, zai rinka bayarwa kaɗan kaɗan kaɗan, ₦200, ₦300, 250, 350. An bayar da yawa a ba mutum 800 ko ₦1,000, to an bayar da yawa ke. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Lokacin da Ubangiji ta'ala zai baka, bai lissafi bai kwaso ya baka, kai kuma zaka zo mutane kana kyashi ka ba su. Allah ya tsare mu. To jawaz ne shi da aljamu, mai yawan tarawa. Kullum ina zaka kasuwa, daga ina kake fatauci. Wani mai kwana 7 yana fatauci, Hong Kong ne, London ne, ina ne, America ne, Japan ne, Kwatano ne, Togo ne, daga nan wani haka. Yayi kwana 8 shi bai huta ba, iyalinsa ba su gan shi ba, tarawa yake, amma ba zai fitar da haƙƙin Allah a ciki ba. Shine to aljawaz. Mustakbir, mai girman kai. Manzon Allah kuma fassara girman kai da cewa shine gamtun nas, batrul haqqi wa gamtun nas, kin gaskiya idan an faɗa wa mutum da kuma yi wa mutane kallon raini, wannan shine girman kai. To masu irin wannan ɗabi'u su ne in wuta, Allah ya tsare. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuto. Wajen fassara jawaz mun fassara shi da cewa al-jamu'ul manu. Mala ya ce wakila, a wani kaulin aka ce al-jawaz shine wa ad-dakhmu al-mukhtal fi mishiyatihi. Ad-dakhmu mutumin da yake kato mai jiki, al-mukhtal fi mishiyatihi mai yanga a cikin tafiyarsa. To sukan ce a shi wai mutum yayi kiba, wannan shi ya jawo a kansa kiba. Tsari ne na halitta, yayi wani mai kiba, yayi wani ramamme, yayi wani siriri. To amma suka ce a cikin galibi in an ga kiba mafi rinjayen faruwa, to akwai wadatuwa wajen ci da sha. Lalle an gamsar da bukatun jiki, ba ko mai gamsar da bukatun jiki sai wanda yake mawadaci mai kuɗi. An fahimta ko? Amma nan baya hana a samu daidaiko cikin talakawa, ka ga mutum talaka ne baya da koko ba, amma kuma yana da kiba, masha Allah, godiyar Ubangiji ce ba. An fahimta ko? Wakila a wani kaulin suka ce alqasir albatin, abin da ake nufi da azzawaz a larabce alqasir shine gajere, albatin amma kuma gashi da katin ciki, alqasir albatin kenan. Amma dai fassarar cewa aljawaz shine aljamu'ul manu, mai tara dukiyar da baya fitar da haƙƙin Allah a ciki, wannan shine aljawaz. Game da utullin, mai kin gaskiya idan an faɗa masa. Waɗansu na fassara utullin da cewa shine mai tursasa mutane kan barna, shi barna yake mabarnaci ne kuma baya son ya ga wani ya gyara, sai ya ja mutane kan fasadi da ƙarfi da yaji. To Allah ya tsare. To galibi utullin an fi samun utullin a cikin masu mulki, saboda shi yake Allah kuma ya tursasa mutane ya ce ba za su bi Allah ba sai sun saba masa. Jawaz da mustakbir kuma ana samun sa cikin masu mulki, kuma ana samun su cikin mawadata. Akwai wanda zai iya hada uku, akwai wanda zai samu sufa biyu, akwai wanda zai samu sufa ɗaya daga ciki. Kowace ɗaya daga ciki ba wai sai in sun taru ba ne su duka, kowace sufa daga cikin waɗannan sufofin na iya kai mutum cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wato wannan hadisi kenan yana tare da wancan aya wajen bayyana wato ainihin halin ko falalar mutanen da suke masu rauni a cikin jama'a. Kar ku manta muna maganan masu rauni ko masu bin Allah, amma zai yi wani baya da koko kuma baya bin Allah. Ba wani wahala, ka tashi ka je sun ga da la'asar ƙarfe 5, kar ka je da safe, da la'asar ƙarfe 5 Za a ga leburan da tun da safe yake ɗaukan buhun sukari, buhun fulawa, buhun shinkafa, ɗora a mota, da ganin kafarsa ka san rabanta da ruwa, ina jin tun na asubahi. Ma'ana bai azhar ba, bai la'asar ba. Amilatun nasi ba kenan, tasla naran hamiya. A nan yana cin uwar wahala ya je can kuma ya shiga wuta, dan saboda tsaban leburanci da dako da garuwa ko bai sallah ba. Ha, wannan mai raunin baya da wani amfani. Mai raunin da yake da amfani shine wanda gashi talaka, talauci bai hana shi bin Allah ba, ba ya da shi, amma kuma yana da ibada, yana da da'a, yana da kaza, yana da kaza, to wannan shi ake buƙata. Amma ina amfanin baka da kokobo, kana shan wahala a duniya, kuma ka je lahira ka sha wahala. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: مر رجل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لرجل عنده جالس: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا هري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abul Abbas, shine Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. قال يتي مر رجل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wani mutum ya wuce wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Faqala li rajulin indahu jalis, a lokacin wani mutum kuma na zaune wurin annabi din, sai annabi ya ce da shi: ma ra'ayuka fi hadha? Me ra'ayinka game da wannan bawan Allah da ya wuce? Me kake tsammanin sa, mutumin kirki ko na gari? Faqala, sai ya ce: rajulun min ashrafin nas, ai wannan mutum ne cikin manyan mutane, cikin manyan gari, cikin mawadatan gari ko masu kuɗi a gari. Haza wallahi hariyun in khataba an yunka, wallahi wannan ya dace in ya nemi aure a bashi, a aura masa. Wa in shafa an yushaffa, ya dace in ya nemi alfarma a yi masa alfarma din. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya shiru bai ce komai ba. Thumma marra rajulun akhar, sannan sai wani mutum ya zo ya wuce. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da wannan abokin zaman nasa: ma ra'ayuka fi hadha? To me zaka ce kuma game da wannan? Wancan na ji ra'ayinka game da shi, sai kuma wannan me an ra'ayinka game da shi? Fa qala: ya Rasulullah, hadha rajulun min fuqara al-muslimin. Yace manzo Allah, wannan ka yana cikin talakawan gari, yana cikin talakawan musulmi. Hadha hariyun in khataba alla yunkah, wannan ya cancanci in ya nemi aure kar a bashi, dan ba da abin da zai riƙe. Wa in shafa alla yushaffa, ya cancanci in ya nemi alfarma kar a yi masa alfarma din. Wa in qala alla yusma li qawli, ya cancanci in har ma yayi magana to ba za a saurari zancensa ba. Ma'ana yana nufin haka ɗabi'ar mutane suke, irin waɗannan in sun nemi aure ba a ba su, in sun nemi alfarma ba za a yi musu ba, in ma sun yi zance ba mai sauraron su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: haza khairun min mil'il ardi misli haza. Wannan ɗin nan da ka faɗa da wannan matsayi dan talaucin sa, khairun shine mafi alheri min mil'il ardi misli haza, fiye da cikin kasa kwatankwacin wancan na farko. Wannan guda ɗayan shi Allah yake so zama adda a cika maka duniya da irin wancan na farko. Ina fata an fahimta. Kaga falalan fuqara'il musulmi. Kaga a nan gurin ku lura da ya ce da manzo Allah ce: ma ra'ayuka fi hadha? Sai ya ce: rajulun min ashrafin nas. Na farko kenan, yana cikin manyan mutane. Annas a nan sun shafi musulmi da wanda ba musulmi ba, sawa'un ko yana cikin musulmi ko ba cikin musulmi, yana cikin ashrafin nas. Amma a wurin nabi da ya ce ma ra'ayuka fi hadha, sai ce rajulun min fuqara'il muslimin, bai ce min fuqara'in nasi ba. Kafiri wanda yake talaka yana da wata falala? Ina kafiri ne ga wani falala? Talaucin sa wata wahala ce ta duniya kenan kuma.
Kafin wahalar lahira da, amma za ka ce min fuqara'il muslimina, dan falalar saboda musulunci ne ba dan talaucin ba. An gane ko? Musulunci shine kan gaba kafin komai. Qawluhu hariyun, da ya ce kalmar hariyun ɗin nan, huwa bi fathil ha, da yawa ha'un fatha, wa kasri ra wa tasdid ya, ra'un ay mata kasra, ya'un kuma ay mata shadda. Hariyun ay haqiqun, wato kalmar haqiqun kenan, ya cancanci, ya dace da. Haqiqun ala Allah aqula ala Allah illa al-haq, haqiqun alayya alla aqula ala Allah illa al-haq. Duk da ma'anarsa ya dace gare ni, ya yi daidai da ni. Wa qawluhu shafa'a bi fathil fa, da yawa fa'un ɗin nan fataha, shine shafa'a kenan. Ma'ana in ya nemi alfarma an yi shafa, to a bashi wannan alfarma din. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: احتجت الجنة والنار، فقالت النار: في الجبارون والمتكبرون، وقالت الجنة: في ضعفاء الناس ومساكينهم، فقضى الله بينهما: إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi. Kala ya ce ihtajjat al-jannatu wan nar, da wuta da aljanna sun yi musu da juna, ko kuma sun yi ce in ce da juna. Akan ce ihtajjat min al-muhajaja ne, an gane ko? Adlat kullu wahidatin minhuma bi hujjatiha ala al-ukhra, ko ce ta kafa dalili ko ta kawo hujja kan yar uwarta, shine ihtajjat al-jannatu wan nar. Suna zance, ko ce tana so ta bayyana falalarta da kuma dalilin da yasa ta zama mai falala. Farko wuta ce ta fara, wuta take cewa mai faqalatil naru, wuta ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbirun, ni kam fiyal jabbaruna, a ciki na azzalimai suke, wal mutakabbirun, da masu girman kai. Al jabbar huwa alladhi yaqharu an-nas, mutumin da yake rinjayar mutane ta hanyar zaluncinsa, ya kwacewa mutane dukiya, ya cinye dukiyar maraya, ya cinye dukiyar talaka, wannan jabberi kenan. Ya ƙwace fulotin talaka, ya ƙwace gidan talaka, wannan jabberi kenan. Aljabbarun wal mutakabbirun, da masu girman kai. Wuta ta ce waɗannan su ne mutanen da ke cikin ta. Wa qalat aljanna, aljanna kuma ta ce fi du'afa'un nasi wa masakinuhum, ni kuwa raunanan mutane da talakawansu su ne a cikina. To a nan wurin kowace tana so ta nuna falalarta kan yar uwarta. Ita wata tana ganin falalar da take ta kan aljanna, masu girman kai da suka taka wuyan kowa, ita ce za ta tursasa su ranar tashin kiyama. Aikin kirki ce ta tursasa su kuma ba aikin kirki ba ne wannan? Aikin kirki ce, ma'ana tana da falala kenan. Ya ku masu girman kai, ni ne zan nuna muku ƙarshen ku ranar tashin kiyama, da ni za a azabce ku a wahalce ku. Ita kuma aljanna sai take cewa ni kuma da ni za a karrama talakawa da miskinai. Ga kowace tana ƙoƙarin ta kafa hujja akan yar uwarta cewa aikin ta muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina fatan kun fahimta. Fa qada Allahu bainahuma, sai Ubangiji ta ala zartar da hukunci tsakaninsu, bai ce ke wannan ke wannan ba. Yace innakil janna rahmati arhamu biki man asha, ke kan aljanna rahmata ce, da ke nake rahama ga wanda na ga dama. Wa innaki naru azabi u'adhibu biki man asha, ke kan wuta azaba ta ce, da ke nake azaba ga wanda na ga dama. Wa likilaykuma alayya mil'uha, kowace ɗaya daga cikin ku sai na cika ta, sai na cika wuta din, sai kuma na cika aljanna din. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. A ce kenan ma iya musayin dalili da kai, ba lalle da sai mun kayar da juna ba. Ta iya kuma in rinjaye ka, ta iya ka rinjaye ni. Gashi da wuta da aljanna an yi musayar mai dalilai da hujjoji, amma wata ta kada wata. Qada Allahu bainahuma, sai Allah ya zartar da hukunci. Da ya zartar da hukunci ya ce ga wata ta mota, sai ya faɗi kowace ga matsayinta.
Ke aljanna gidan rahama ce, da ke ai zan yi rahama ga wanda na ga dama. Ke wuta gidan azaba ce, da ke zan azabta wanda na ga dama. Ma'ana kowace akwai muhimma ɗinta da aka halicce ta domin ta, akwai aiki da aka halicce ta domin shi. Ina fatan kun fahimta. To wannan tattaunawa tsakanin wuta da aljanna, kila wani ya ce yaya za a tattauna tsakanin wuta da aljanna? Wannan hadisi da ire-irensa yana daga cikin abin da kawai sai dai ka sallama. Abin da zai fa'idantar da kai shine al-iman bil ghaib, imani da gaibu, ba tare ba lalle ne sai ka san hakikanin yaya suka yi magana da juna ba. Dan kai a yadda ka sani a duniyar ka ba a magana sai da harshe. Ina fata an fahimta. Ba a magana sai da harshe, sai da haƙora, sai da menene, sai da jumloli, sai da wane ne. Ita kuma wuta ba ta da kai, ba ta da haƙori, ba ta da harshe, ballantana a ce haka. Ita ma aljanna ba ta da wannan. Tsammanin ka jama'a suna cikin jama'a ne, sandararren al'amura kamar ruwa, kamar dutse, kamar menene. To amma kowane irin halitta Ubangiji ta'ala ya kimsa masa tafarkin yadda zai magana. Kuna ina da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kura ce ta kawo farmaki zuwa garken tumaki, dan kiwo ya bi ta a guje ya kore ta, sai kurar ta wayo ta ce to wa zai kare ta ranar da babu dan kiwo kuma? Da manzon Allah ya faɗi wannan magana sai waɗansu suka riƙe baki, kura take magana. Manzon Allah ya ce amantu ana wa Abubakar wa Umar. Yace na yarda da wannan da ni da Abubakar da Umar. A lokacin da Abubakar da Umar din ba sa wurin, amma manzon Allah yana tabbas in ya je faɗi labarin ga Abubakar zai ce ya yarda, in ya faɗa Umar ma, Umar ma zai ce ya yarda. Ina fata an fahimta. To irin waɗannan sai dai wato kamar nan maganar wuta da aljanna sai dai al-iman bil ghaib kenan. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a kai yadda za su yi, amma yaya za su yi wannan kafar mu Allah mahalicin kowa mahalicin komai. Tunda manzon Allah ya faɗa baya faɗa sai abin da aka sanar da shi ta hanyar tagar wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Sai ka sallama tunda baban Qasim ya faɗa, baka da yadda zaka kare ta. Ko waɗansu sai ai majazi ne wannan. A'a, al-aslu fil kalam shine al-haqiqa, wala yusaru ila al-majaz illa li dalilin yujibu zalik. Asalin zance ana ɗaukan sa ala haqiqati, ba a cewa majazi ne yadda yan balaga suke faɗa. Kun fahimta da kyau? Wannan kuma yana ƙara bayani kan ayar la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, wanda da yawa zaka ji masu wa'azi ko masu fadakarwa suna cewa Allah ya alƙawarin zai cika wuta, bai alƙawarin zai cika aljanna ba. To shine illar rashin komawa cikin hadisan manzon Allah dan fassara ayoyi da su. Kaga duk wanda ya dogara da faɗin Allah la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, zai ga eh ayan nan na nuna lalle sai na cika jahannama da mutane da aljannu. Haka Allah ce sai na cika jahannama, amma bai maganin aljanna a cikin Qur'ani cewa zai cika ta ko ba zai cika ta bai ce komai ba. Ayar nan kawai ta ba da labarin wuta ne kadai. Wannan hadisin sai zo ba da labari gaba ɗaya su duka. Kaga ba sai ka hada ba duka. Duka wahayi ne daga wajen Allah ta'ala. Allahumma amin. To amma kawai an faɗi kowace hanyar cika ta ɗin a cikin wata hadisan daban wanda Imam Bukhari da sauran malamai sukan kawo shi ne ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala yawma naqulu li jahannama halim tala'at wa taqulu hal min mazid, kan cikin suratu menene? Cikin suratu Qaf. Wato a nan gurin suke kawo hadisin cewa ita aljanna idan an shigar da dukkan waɗanda suka kamata a shigar cikin aljanna, har yanzu zai rage ko waɗansu gidaje da fulotai da ba kowa ci empty, kuma ga gara nan ana jiran wa zai zo. To sai Ubangiji ta Allah ya halitta waɗansu sababbin halittar sai a cika da su. An fahimta ko? Wannan ita yadda za a cika aljanna kenan. Ita kuma wuta Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai za a yi ta jefa kafirai a ciki, tana cewa halim tala'a, ana cewa halim tala'at, tana cewa hal min mazid, hal min mazid, har sai Ubangiji ta'ala ya sanya kafarsa yadda hadisin Bukhari ya nuna. Idan ya sanya sai ta ce qatin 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 qatin. Ina fata an fahimta. To wannan hadisi na cikin Bukhari shi ma sai dai ka yarda da al-imanu bil ghaib. Yaya me Ubangiji ke nufi da kadam dinsa? Ka san dai kadam a larabci kafa kenan, amma yaya yake, yaya tsarin abin yake, yaya siffar abin yake, duk ba a sai ka tambaye kanka wannan ba, sai dai ka sallama wa Ubangiji kawai. Duk yana cikin al-imanu bil ghaib. A in ba haka ba ne ba ai ka da cikin aljanna an ce fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga madara, ga ruwa, ga zuma, To zuman nan da za a samu ta gidan aljanna irin wanda ake samu ne a can shuwarin ko a kwanan hukuma ko a ina ne, wace iri ce? Sunan ne kawai wannan, sai dai ka sallama wajen mai al'imanu bil ghaib, amma babu irin ta a duniya. Kun mai sunan da kyau, duk irin wannan sai dai mutum ya sallama wajen al'imanu bil ghaib. Allah ya riga ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, sai mutum ya sallama. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: انه لياتي الرجل العظيم السمين يوم القيامه لا يزن عند الله جناح بعوضه. متفق عليه. Wannan hadisi daga Abu Hurairah yake, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la ya'ti ar-rajulu al-azim as-samin, ya ce lallai wallahi za ga mutum mai girma, as-samin, mai jiki, mai teba, ya zo yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, amma la yazunu inda Allah janaha ba'uda, in an dora shi akan sikeli za a auna bai kai nauyin fuffuken sauro ba, saboda baya da matsayin kowa a gidan duniya. Saboda me? Bai yi wa Allah da'a ba, bai yi wa Allah biyayya ba. Ya samu wadata, ya ci abin da yake so, ya ci abin da yake so, ya gina gidan da yake so, ya hau mota, ya auri wanda ya ga dama. Wani lokacin banda aure ma ya fasikanci, ya ɗauki wanda ya ga dama ya ajiye a Abuja, ya je Lagos, a tafi London weekend, a yi dukkan shakiyanci. To kuma shikenan sai mutuwa ta zo ta ɗauki mutum. Sai lahira kuma a je yau mutubular sara'iru, yau la yughni maulan an maulan sai an wada hum yunsaru. Ina fata an fahimta. To dan saboda kaga babu wani abin da mutum zai a wannan lokaci, ba abin da zai amfane shi in ba imaninsa ba. To sai kasance ka je ba tare da imani ba, sai kasance ka je ba tare da aiki na gari ba, me mutum zai faɗa Allah ran tashin kiyama? Za a ɗauke shi duk da girman shi, za a ɗora akan sikeli, gani yake zai more tunda ya zo da kiba, sai a ɗora shi bai kai nauyin fufuken sauro ba. Ashe kenan al'amurra a lahira canjawa suke, ba yadda aka san su ba ne a duniya. A duniya kan alamar nauyi shine sai a ga mutum da mai da kiba, alamar rashin nauyi sai a ga mutum siriri kamar iska ɗauke shi. To amma a lahira ba haka abin yake ba. Ba kibar jiki ke sa a yi nauyi ba, imani da aiki na gari ne ke nauyaya ka. Kalmar shahada ce za ta nauyaya ka, kamar yadda rashin ta ne kuma zai mayar da kai kamar abu auduga. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim in ba manta ba, sahabbai suka ga Abdullahi dan Mas'ud, waɗansu cikin sahabbai suka hango shi ya hau kan bishiya yana ciro abincin dabbobi. To Abdullahi dan Mas'ud mutum ne gajere ko baya da kiba, ga gazarta ga sirantaka, sai ga korinsa kamar iyakari, sai suke masa dariya. Sai manzo Allah ya ce atadhakuna min dikkati saqai, sirantan korinsa kuke wa dariya? Yace innahuma la asqalu fil mizan min jabal Uhud. Yace wannan korin guda biyu su kadai banda sauran gangan jikin sun fi nauyin dutsen Uhudu idan an ɗora a cikin mizani ranar tashin kiyama. Ƙwaurin kawai guda biyu banda sauran gangan jikin idan an je kiyama. Kaga hukuncin kiyama daban da nan duniya kiyama. A can gurin babu wani kwale-kwale, yadda Allah tsara al'amuran haka. Ina fata mu fahimta. To wannan ashe hadisi na nuna falalar waɗanda suke masu rauni cikin musulmi in sun riƙe musuluncin su. A ɗazu mun kwatanta a cikin hadisin da ya ce ashrafin nas, ko muka zo wajen fuqara muslimin. To amma sai muka zo wani hadisin da wuta take cewa fi ya du'afa'un nas wa masakinuhum. Kila wani ya kafa mana hujja ce to nan kuma du'afa'un nas kenan, har sauran kafirai ma sun shiga. Sai mu ce karinar ɗazu ta nuna mana annas a nan amun urida bihi al-khusus, gamamman lafazi ne, amma ana nufin ba dukkan mutane ba, sai wa musulmai cikin mutane. Domin su da akan kawo lafazi am amma yuradu bihi al-khusus. Allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Da annasu din na farko da annasu na biyun duk bai shafi dukkan mutane ba. Annasu na farko mutum ɗaya ne wanda ya zo labarin ya kawo wa musulmi labarin ai ga Abu Sufyan sun ya shirya zai sake zuwa ya kawo muku hari. Innan nasa qad jama'u lakum, Abu Sufyan da sauran kafirai ba dukkan mutanen duniya ba ne ake nufi a nan.
Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi da muka karanta yanzu na cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-saminu yawm al-qiyama la yazunu 'inda Allah janaha ba'uda, wannan hadisin na nuna cewa wato ainihin ashe talakawa suna da falalarsu, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Bugu da ƙari kuma hadisin na nuna za a yi awo ranar tashin kiyama. To a nan gurin ma idan wani ya tambaye ka yaya mizani yake ranar tashin kiyama, suka ce dole ne in yadda akwai mizani, sikeli. Amma wannan sikelin shin na katako ne, na ƙarfe ne, na azurfa ne, na lu'ulu'u ne? Ban sani ba. Ubangiji ta'ala ya ce akwai. Wal waznu yawma idhnil haqqu faman thaqalat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Ubangiji ya nuna al waznu yawma idhnil haqq, awo kan arannan gaske ne, eh akwai shi. An gane ko? To tunda ko Allah ya ce akwai awo, akwai abin da za a yi awo din shine suke. Da haka dole mutum ya yadda akwai shi. Amma ya yake da me aka yi shi, duk wanda na cikin al-imanu bil ghaib, shine falalar al-imanu bil ghaib. Mu musulmi inda muka sha bamban kenan da sauran waɗanda ba musulmi ba, su waɗanda ba musulmi ba galibi ba sa da gaibu, sai abin da ido ke gani, sai material abubuwa wanda ido ke gani ko hannu ya taba ko a shaken su ko abin nan. Amma mu akwai al-imanu bil ghaib. Zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna, farko kenan, allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat. Al-ghaib kuma shine ma ghaba anil hawas, abin da baka iya ganin sa da ido ɗaya kenan, baka taba shi da hannu ka ji, biyu kenan, baka jin sautin sa da kunnenka, uku kenan, sannan baka jin shaken sa da hancinka ta hanyar kanshi ko wari, huɗu kenan, biyar kuma wato ainihin baka ɗanɗane shi da harshenka ba, ka ji cewa mai zaki ne ko mai ɗaci. Wannan su ne alhawasul khams, wanda su ne kafofin isar da sako zuwa ga jikin ɗan adam. Ko ka taba abu ka ji motsinsa da hannu ɗaya kenan, ko kuma wato ka gan shi da ido, ko kuma ka ji sautinsa da kunnenka, ko kuma ka shaƙe shi da hancinka kanshi ko wari, ko ka ɗanɗane shi da mai harshenka, ko ka ji da kunne ko ka ɗanɗana da harshe. Wannan shi ne, ko ka sansare shi da hanci. To duk abin da ba a iya riskar shi da wannan shine ake kira gaibu. To irin wannan sai dai ka ba da gaskiya dangane da abin da wahayi ya faɗa. Kuma inda kafirai sun yarda, ai babu yadda za a yi rayuwa a ce komai ba za ka yarda da shi ba sai in ka taba shi da hannu. Inda haka ne da ba wanda za a bai wa tarihin kakansa na biyar ya yarda da shi, da sai kare ta ce san ba a yi ba, ƙarya ne, tunda bai kai shi ba. Ina fata an fahimta. Da duk batu da Ingilishin da ya tashi yau aka ce masa an yi wani mutum mai suna Mungo Park, sai ce ƙarya ne, ba wani Mungo Park, bai taba shi da hannu, bai ji kaza kaza ɗinsa ba. Shi waɗanda ya da su irin su Jammeja, irin su ga sunan wurin waɗanda suke da rai, tsaro da Ingila take da rai, su Margaret Thatcher da su waye da suke kaji, shi ne kawai yadda da su, da su Tony Blair da su waye, inda ba su shi bai da kowa ba, duk wanda ya wuce ƙarya ne. In ko ya yadda akwai Mungo Park, sai ba mu dama mai yadda da cewa an turo Annabi Shu'aibu zuwa ga Madina, ko ba haka ba? Sai ba mu dama mai yadda da cewa an turo Annabi Musa da dan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wa alaikum salam.
Malai, idan muka haɗa wannan hadisin da hadisin Mubarak, wannan cewa kenan awon ma wato kala biyu ne.
Kamar ya kala biyu?
Wato bayan auna mutum kuma ana iya
Sai haka ne. وعنه أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد أو شابا ففقدها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فسأل عنها أو عنه فقالوا مات. قال: أفلا كنتم آذنتموني؟ فكأنهم صغروا أمرها أو أمره، فقال: دلوني على قبره. فدلوه فصلى عليها، ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله تعالى ينورها لهم بصلاة عليهم. متفق عليه. وعنه، lafazi ko lamiri da ke cikin hu yana koma zuwa gawa Abu Huraira. An karɓo daga Abu Huraira kuma annam ra'atan sauda, wata mace bakar fata, Kanat taqummul masjida, ta kasance tana share masallaci, aw shabban, ko kuma wani saurayi. Fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato mai riwaya ya manta, ko dai wata mace bakar fata ko kuma wani saurayi, cikin biyu ɗaya ne abin ya faru gare shi. Fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya neme ta ya rasa, shine faqadaha. Yana tambayar ina wancan kuma sharar masallacin nan. Fa sa'ala anha, sai ya tambaya game da ita, aw anhu, ko kuma in saurayin ne sai ya tambaya game da shi. Fa qalu, sai suka ce mata, ai ya mutu, in kuma matar ce ai ta mutu. Qala, sai manzon Allah ce afala kuntum azantumuni, shin me ya hana ku ku je kun sanar da ni ba? Ku je ku shelanta min mana, ku ce mun wanta ta mutu ko wane ya mutu. Fa ka annahum saggaru amraha. Abu Hurairah ya ce sahabbai kamar sun karanta al'amarin wannan matar, suna ganin matsayinta bai kai har aje a taso manzon Allah a faɗa masa, dan ta mutu ne cikin dare ko wani ɓangare na dare, suna ganin kila manzon Allah na hutu, ko kuma ta mutu ne lokacin da manzon Allah na hutu a gidansa. Sai su ganin tunda dai baya waje shike da mahara ta mukai ta ba sai an je an taso manzon Allah ba, wani babban mutum ne mai matsayi ba. Ka annahum sagharu amraha, kamar sun karanta al'amarin ta, suna ganin ita ba ra'auha sagirata sha'ani, an gane ko? Au amrahu, ko kuma in saurayin ne kamar sun karanta al'amarin sa, suna ganin ba kowa ba ne. Fa qala, sai manzo Allah ce dulluni ala qabrihi, mu je ku nuna mun kabarin. Fadalluhu, sai suka kai manzo Allah suka nuna masa kabarin. Fa salla alaiha, sai yayi mata sallah. Thumma qala, sannan sai ce inna hadhihi alqubura mamlu'atun zulmatan ala ahliha, waɗannan kaburbura da ke nan an cika su da duhu ga waɗanda ke cikin su. Wa inna Allah ta'ala yunawwiruha lahum bi salati alayhi, gashi yau Allah na haskaka musu saboda sallar da na yi musu. Ina fata mun fahimta. Yanzu a nan gurin kaga wannan baiwar Allah in mace ce kenan, in ma namiji ne wannan bawan Allah wanda ake ganin mai sharar masallaci cikin jama'a ba ana ganin shi ba kowa ba ne ba. To amma ga irin matsayi da ya samu, duk kasancewarsa baya da kowa, shi ba dan dangi ba ne ba, tun da dai yayi imani ga irin matsayin da ya samu. Don haka wannan hadisai abin da suke fa'idantar da mu shine tasliya ga talakawa, lallashin talakawa da jan hankalinsu da nuna musu kar su ji takaicin talaucin da suke ciki, matuƙar Allah ya arzuta su da imani da ba wai dan saboda kuɗi ne za su nuna musu talauci. Ina fata an fahimta. Don gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an binne ta ba ne ta ji a nuna mun kabarin ta, in namiji na ji a nuna mun kabarin sa, manzo Allah ya ce masa. To kuma a waje ɗaya suka ce wannan hadisi na nuna falalar sharar masallaci. Wannan falala ta tabbata gare ka ta hanyar kai ka zama mai sharar da kanka, ko kuma a'a kai ba kai ne mai sharar ba, amma ka ɗauki lebura yana yi duk wata kana biyan sa. Ka ga masallaci da datti ba a kula da shi, ga yanan gizo gizo, kai kuma kana da wadata gurgurdan hali, sai ka samu wani talaka ka ce zan ɗauke ka zama mai shara a masallaci, abin da nake buƙata kullum masallaci a gan shi kwafas an share shi, babu datti, ba yanan gizo gizo, zaka goge gilasan masallaci da tagogi da wunduna, kila maka gyara ban ɗaki, zan rinka ba da kuɗin aizan duk wata, kai kuma albashinka zan baka 3,000 ko 4,000 ko 5,000 duk wata misali. Yace ya yarda. To daidai kake da kai ne kake sharar masallaci. Ina fata mun fahimta. Wannan falalar irin wadda ta tabbata ga wannan mata wadda manzon Allah har ya ce a nuna masa kabarin ya je mata, saboda wannan aiki da suke kai ma ana sa ran in kai haka zaka samu wannan falala da manzon Allah ya nuna cikin hadisi. Ko kuma kai ne ka ɗauki rarar lokacinka, kana da aikinka da kake, kana da kasuwancinka da kake, ko aikin kamfani ko aikin gwamnati da kake, amma sai ka ware awa 2 kullum. Da an yi sallar asubahi zaka dan tsaya jin mutane su fita daga masallaci kamar za a rufe, sai ka zo ka share tsabbat, ka gyara, ka mai da shimfiɗu yadda suke, ka fitar da ka karkaɗe ka karkaɗe, sannan ka rufe masallaci ka tafi. Wannan duk kila ba zai ɗauke ka ba minti 30 ko minti 40. In yayi yawa awa 1 shike dan ka gama ka tafi, ya danganci girman masallacin. Gobe ma kai haka, jibi kai haka, kai ma za ka shiga cikin wannan hadisi. Kaga kenan akwai hanyoyi da dama da mutane za su sama wa kansu falala a wurin Ubangiji ta ala in suna aiki da su. In mawadaci ne zai iya biya, in ko ba mawadaci ba ne ba, talaka ne kuma zai da kansa shi ma kuma duk fa biha wa ni'mat zai iya. Eh to shine da kun yi shiru zan kai gare shi ai. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da hadisan ke nuna kenan ko?
Wato fallar mutum ya zanto mai hidima ga masallaci. Na biyu, hadisin na nuna halaccin mace ta zanto mai sharan masallaci, ko mace ce ta iya yi in mijinta ya bata izini. Ta ce ita kan kullun za ta fito kamar ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, masallacin da ke maƙwabtaka da gidansu za ta fito ta yi lulluɓe, ta je ta shiga ta share, lokacin ba kowa a ciki, ba a tsammanin wani namiji zai zo wajen tunda ba lokacin sallah ba ne. Ta shara, ta gyara, ta yi komai da komai, kuma ta yi tafiyarta. Wannan in mace ma ta yi wannan tana da falala a wurin Allah. Na huɗu, hadisin na nuna wato ashe ko da an binne mutum ya halatta kai masa sallah, kuma wajen yi masa sallah ba sai ka ciro shi daga cikin kabarinsa ba, ka iya zuwa inda aka binne shi kai masa sallah. An gane ku? Na biyar kuma hadisin na nuna ko da an yi wa mutum sallah babu laifi dan ka maimaita sallah gare shi. An gane ku? Babu laifi dan ka maimaita sallah gare shi. Tun daga shi wannan mutum da ya sahab wannan mata sahabbai sun yi mata sallah, amma tare da kamar sallah ce a nuna mata kabarin ya je sake. Wannan halacci ne, ja'izi ne. Manzon Allah ya yi wannan dan ya nuna fallan aikin, sannan kuma ya nuna ja'izanci na yin haka. Kar wani ya ɗauka yanzu shi kenan da ya zo an ce wani ya mutu jiya ko shekarun jiya, ce to bari in tafi makabarta in je in yi masa sallah, ba a ce ba sai kowa ya yi wannan, amma ja'izi ne da mutum zai yi bai haramci ba. An gane ko? Sannan kuma wani abu na gaba shine manzon Allah ya hana cikin hadisin Muslim, ya ce kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kuma kar ku yi sallah kan kabari. To wace sallah yake nufi wanda ya hana a cikin wancan hadisi? Ana nufin salloli ko na farilla ko na nafila da ka saba na yau da gobe, sallah sananniya mai ruku'i da sujada. Amma wannan sallah ta mamaci ko addu'a ce. An gane ko? Da haka dan mutum ya yi ta ga mamaci cikin makabarta bai ci karo da hadisan da ke nuna hana yin sallah cikin makabarta ba, dan waɗancan daban, wannan kuma daban. Ala kulli halin da waɗansu abubuwa da yadda za a iya fahimta cikin hadisin. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rubuto. Qawluhu taqummu, da manzon Allah ce taqummul masjida, ko Abu Hurairah kai ya ce taqummul masjida, huwa bi fathi ta, da yawa ta un fatha, wa dhammil qaf, da yawa qafun kuma dhamma, ay taknusu, tana share masallaci. Wal qumama, idan ka an ce qumama, al kunasa, shara ke. Wa azantumuni, da aka ce azantumuni bi maddil hamzati, wato da yawa alhamza madda, ai a'lamtumuni, ina ma kun sanar mun, ina ma kun kasance kun sanar da ni. Haka manzo Allah yake nufi da ya ce afala kuntum azantumuni. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rubba ash'asa aghbara. Rubba ash'asa, lafazin rubba ana amfani da shi littaksir kuma yakan zo littaqlil. An gane ko? Ana amfani da shi don nuna yawan abu, ko kuma ya amfani da shi don nuna abu ya zama kaɗan, don nuna ƙarancin abu kenan. To ya danganci jerin zance shine zai fayyace maka ma'anar da ake nufi. A nan ya ce rubba ash'asa, wato rubba a nan littaksir ne. Ya so da dama zaka ga ash'asa mutumin da yake kan shi ba a taje ba, gashinsa a hargitse, shine ash'as. Akbar, jikinsa da kura ko datti, domin daga algubar ne, allazi asabathu algubar. Madfu'in bil abwab, irin wanda ake ture shi in ya zo ƙofa ce da Allah wuce mana, ba ce kai me ya kawo ka nan. Yaso dama mutumin da yake kansa a hargitse, bai samu sukunin taje kansa ko gemunsa ko gyara jikinsa ba, ga jikinsa da datti, ga shi kuma in ya zo ƙofa ma za a gan shi za a kore shi, shine madfu'in bil abwab. Akan ture shi in ya zo ƙofar gida ce da Allah malam wuce, me kake a nan? Amma yaso da dama irin waɗannan mutane ko irin mutumin da yake da irin wannan siffa, law aqsama ala Allah, da zai rantse da Allah, la abarrahu, da sai kaga Allah ya barrantar da rantsuwarsa. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. وعن أسامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قمت على باب الجنة فإذا عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون، غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار Wa qumtu ala babin nar fa idza ammatu man dakhalaha an-nisa, muttafaqun alayhi. Wani hadisi an karbo daga Usama, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qumtu ala babil jannati, na kasance a ƙofar aljanna, fa idza ammatu man dakhalaha al-masakin, sai gashi da yawa daga cikin wanda suka shiga aljanna ɗin nan wato ainihin talakawa ne. Wa ashabul jaddi mahbusuna, aljadd a nan wadata, algina kenan, ko kuma matsayi shine aljadd, almansib wal jah, ko algina ko almansib wal jah. Yace wa ashabul jaddi, amma ma abuta wadata da walwala, mahbusuna, an dakatar da su, su ba su samu shiga ba tukuna. Ana ta neman su yi bayani kowace naira da suka samu ya suka yi suka samu, kuma ya suka yi suka kashe, da ƙwace da algushu da sata a cikin kuɗin gwamnati, da ba a kuɗin karamar hukuma ko kuɗi na state, sai mutum ya yi bayani duk kuɗin da suka shigo aljihunka ya kai ka samu kuma ya kai ka kashe. Da mahabusu na an dakatar da su ana musu tambaya. Lokacin tuni talakawa sun daɗe a gidan aljanna. Da cewa masha Allah. Gaira anna ashaban nar, to amma su yan wuta qad umira bihim ila nar, an riga an umarni da su a ce a tafi da su wuta. Wa kuntu ala babin nari, manzo Allah ce sai na tsaya a ƙofar shiga wuta din na gani, fa idza ammatu man dakhalaha nisa, sai gashi mafi rinjayen wanda suka shiga cikin ta mata ne. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal jaddu bi fathil jim al hadd wal ghina, abin da ake nufi da al jaddu idan kawa jimin din fataha, wato shine al hadd, wato ainihin rabo, wal gina da wadata. Wa qawluhu mahbusuna, cewa mahbusuna ay lam yu'zan lahum ba'du fi dukhul janna, har yanzu a lokacin ba riga an musu izinin shiga aljanna ba su ashabul jaddi. Aljadd da yana nufin wadata, kuma yana nufin girma, kuma yana nufin rabo, kuma yana nufin kaka. An gane ku lafazin aljadd. Amma aljid yana nufin ƙoƙari da himma da kwazo, shine aljid. Da ya ce ammatu man dakhalaha, ana nufin mafiya rinjaye ko mafiya yawa. Mafiya yawan waɗanda suka shiga aljanna zaka samu talakawa ne, tunda an ce su ne mafiya yawa, ma'ana da kashi 60 ko 70 baya hana kuma a samu da kuma wadata wanda suka bi Allah suka ji tsoron Allah a cikin dukiyoyinsu. Nema tukuna suka tabbatar dukiya ce ta halal suka tara, wadda babu riba a ciki, wadda babu algushu a ciki, ba sata ba ne, ba ƙwace ba ne. Kashewa kuma suka fitar da haƙƙin Allah a ciki, haƙƙin Allah da ya shafi wato ainihin zakka, haƙƙin Allah da ya shafi haƙƙin iyayensu, haƙƙin ƴaƴansu, haƙƙin matansu. Abin da kai da bakin ciki ga mutum ya tara dukiya ta haram, kuma ya zo ya ƙi fitar da haƙƙi kuma duk a ciki haramun din ce, kuma babu zakka kuma a ciki, kuma haramun din ce kuma ba a iya ciyar da iyalinsa a ciki, ba a iya ciyar da kansa a ciki. Shi dai tarawa kawai, shi dai ya tara, shi ne aikinsa. Amma maganan kashewa kar a yi masa wannan magana. Eh? Wajen mai kenan? وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال, an karbo daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi. Qala, manzon Allah ce lam yatakallam fil mahdi illa salasa, ba wanda ya zance a cikin zanen goyo sai mutum uku. Ba wanda ya magana cikin jarirai ƙanana da suke cikin shimfiɗa a zanen goyo ko a shimfiɗa ta jarirai illa salasatun, sai guda uku kadai. Waɗansu sukan ce guda uku gaba ɗaya su ne a duk duniya kenan, waɗansu suka ce a cikin Banu Isra'ila yake nufi. An gane ku? Na farko daga ciki Isa ibn Maryam, Annabi Isa ɗin na Maryamu, ya yi zance yana yaro ƙarami. Lokacin da ya taho fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi, da mahaifiyarsa ta zo da shi kenan, suna zargin ta cewa ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'asau wa ma kanat ummuki baghiya, ya ke rawar Harun, mahaifinki ba mutuwan banza ba ne ba, mahaifiyarki bata zama mazinaciya ba, ya ke kika zo da yaro da ba san ubansa ba? Fa asharat ilayhi, sai ta ce ku tambaye shi.
Qalu, suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya za mu yi magana da yaro dan kankani yana cikin zanen goyensa, yana cikin shimfiɗa ta jarirai? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Farkon magana da ya a duniya kenan. Shine Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Amma fa ikhtalafa al-ahzab min bainihim. Daga baya suke saɓani cewa ya yake, ya yake, bayan ga yadda yake. Me na sabanin cewa hal huwa ibnullahi aw huwa salisun salasa aw huwa Allah? Me na sabanin a ciki? An gane ko? Bayan ga bayani Allah ya riga gabatar. Na biyu, wa sahibu Jurayj, da kuma ma'abucin Jurayj, wato wani jariri, kissar wani jariri da ya zo a lokacin wani bawan Allah mai suna Jurayj. Wa kana Jurayjun rajulan abidan. Idan kana son ka san Jurayj wane ne shi, wani mutum ne da ya kasance mai yawan ibada. Fattakhadha sawma'atan fa kana fiha, sai ya gina wata bukka, ita ce sauma'a, ko wani ɗan ƙaramin soro wanda masu ibada suke killace kansu da shi da su fita bayan gari su gina shi su zauna a ciki suna kalwa suna bautar Ubangiji su kaɗai. Fattakhadha sawma'atan, sai ya riƙe sauma'a, wato wani soro ko wata bukka tashi, fa kana fiha, ya kasance a ciki, a sai yake ibada, baya shigowa cikin gari sai in bukatu na dole sun kama shi. To amma wannan fa addini na da, a cikin addinin Yahudanci akwai wannan ada, ko a ce a cikin saƙon da aka aiko wa Annabi Musa ko Annabi Isa akwai wannan, amma a cikin addinin Annabi Muhammad babu wannan. Yanzu ba wani magana ka tafi bayan gari ka je ka gina wata buka ka zauna, baka zuwa jam'i, baka zuwa juma'a. Ba za ka wannan ba. Kar ka ce kai ma kana jurajin wannan zamanin ka saba ba. In ka ga mutum ya yi haka yanzu a duniyar nan, ba wai ana zaman lafiya ba, sai in fitintunun duniya sun yawa, ana fitinan mutane kan addinin su, sai ka yi hijira ka kaurace bayan gari. Halalta maka wahalar ci a cikin gari ta fuskar ci ko sha ko tufafi ko menene. Duniya ta gurɓace ta yadda ba a sa ran, ba a tsammanin gyara. Wanda mazalla ce suka kaurace wa mutane. Ina fata an fahimta. Amma kawai kana cikin gari kuma ka shiga bukka ko ka shiga wani daki a ƙasa baka cin abinci sai. Fattakhadha sawma'atan fa kana fiha fatathu ummuhu. Yana cikin wannan bukka tashi sai mahaifiyarsa ta zo. Wa huwa yusalli, yana cikin sallah. Fa qalat, tace ya Juraiju, munada mufrad kenan, da haka aka ce Juraiju ya zanto mabanin ala dhammi kenan. Fa qala, sai ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji mahaifiyata ga kuma sallata. In an saki kiran mahaifiyata domin bin mahaifiya da'a ne, ibada ne. In ci gaba da sallata domin munajati nake da Ubangiji na, wannan ma ibada ce. Wanne zan bi? Ma'ana ta'aradat al-maslahatani, maslaha guda biyu sun ci karo da juna, ya rasa wani ya zai yi tarjihi, wacce zai rinjayar kan yar uwarta. Ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga sallata kuma ga mahaifiyata. Fa aqbala ala salatihi, ƙarshe sai rinjayar da ya ci gaba da sallarsa. Fansarafat, mahaifiyarsa sai ta tafi. Falamma kana min al-ghadi, yayin da gari ya waye, rana ta wato wani yinin ya sake zuwa, atatu huwa yusalli, sai ta sake zuwa wajen Jurayju alhali yana sallah. Fa qalat, ta ce da shi ya Jurayju, ya kai Jurayj, ita bata san yana sallah ba. Fa qala, sai ce ai rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji mahaifiyata ga kuma sallata. Fa aqbala ala salatihi, ya ci gaba ya fuskanci sallarsa. Fansarafat, mahaifiyarsa ta juya ta tafi. Falamma kana min al-gadi, washe gari kuma atathu wa huwa yusalli, sai ta zo masa yana cikin sallah. Fa qalat, sai ta ce ya Jurayju, ya Jurayju, fito mana. Fa qala ay rabbi ummi wa salati, ya ce ya Ubangiji sallata da mahaifiyata. Fa aqbala ala salatihi, sai ya ci gaba da sallarsa. Shine Ibn Hajar ke cewa faɗin sa cewa rabbi ummi wa salati zai ɗauki ɗaya daga cikin ma'ana biyu. In ma dai ya faɗa haka a zahiri, ya ce to ya Ubangiji gashi ina sallah ina bauta maka ga kuma mahaifiyata ta kira ni. In ma kuma ya faɗa haka ne a zuci.
Hadisin din na iya ɗaukan wannan ma'anar. In ka ɗauka ya faɗa a zuci, to ai zancen zuci babu laifi a cikin sallah. In ka ɗauka ya faɗa a sarari fa, a zai iya yiwa a cikin shari'ar su ya halatta a zance. Ko mu a farkon musulunci ai ya halatta ana sallah ana zance, har yanzu a lokacin da Allah ya saukar da aya cikin suratul Baqara, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, sannan ne sai aka hana surutu cikin sallah. Amma ba haka ba, da ana surutu cikin sallah halal ne. Faqala, sai ta ce ita mahaifiyar, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Ta ce ya Ubangiji, kar ka karɓi ransa hatta yanzura ila wujuhil mumisat, har sai ya yi ido huɗu da karuwai. Ka jarrabe shi da mata, ka jarrabe shi da karuwai. Kaji mummunar addu'a da ta yi masa. Al-mumisat jam'i ne na mumisa. Idan an ce mumisa, wato mazinaciya kenan. Fatazakara banu Isra'ila Jurayjan wa ibadatahu. Banu Isra'ila kuwa sun kasance suna tattaunawa game da Jurayj da yawan ibadarsa. Ma'ana ya shahara cewa mutumin kirki ne, duk inda ka je gari yana tarihi na gari. Wa kanat imra'atun baghi, a wannan lokacin akwai wata mace mazinaciya, ita ce baghiyu, yutamassalu bi husniha, ana buga misali da kyawunta wannan matar a zamaninta. Fa qala, sai in shi'tum la aftinannahu lakum. Tace in dai har kuna so ku ba ni dama, ni zan jarrabe shi Jurayj ɗin nan da ake cewa wani mai yawan ibada, ya fita bayan gari ya yi wata buka, ku ƙyale da shi ku gani. Fa ta'arradat lahu, ta je ta ci ado, ta bujiro da kanta gare shi, tana ta hila da duk hanya yadda zai sha'awarta. Falam yaltafit ilaiha, Jurayj kan kowai wa ya bai ya kalle ta ba. Fatat ra'iyan ya'wi ila sawma'atihi, sai ta je wurin wani makiyayi, kana ya'wi ila sawma'atihi, ya kasance yana bi ta jikin bukkar Juraiju ko yana zuwa wurin Juraiju don waɗansu bukatu. Da ta je wurin wannan makiyayi, fa amkanathu min nafsiha, sai ta bashi kanta ya aikata fasikanci da ita. Fa waqa alaiha, sai ko ya auka mata. Fa hamalat, sai ta yi ciki. Falamma waladat, yayin da ta haihu, qalat huwa min Jurayj, sai ai wannan dan na Jurayj ne. Fa atauhu, sai mutanen gari banu Isra'ilawa suka zo wurin Jurayju, fastanzaluhu, suka ce sauko munafikin Allah. Wato ya nuna sauma'a ba ma a ƙasa take ba, bukka ce da ake kan wani ɗan dutse ko kan wani tudu inda zai wa mutane bi ta wajen, ko hanya ma ba ta bi ta mutane. In ka ga mutum ya hau wurin to bukkar kawai zai bi, amma dan hanya ba sai ya fita jikinta ba. Fastanzaluhu, suka nemi ya sauko, wa hadamu sauma'atahu, suka rusa wannan bukka tashi ko ginin nashi, wa ja'alu yadribunahu, suka shiga suna ta dukansa. Fa kala, ya ce da su, ma sha'anukum, wa mene muku ne? Wato kaga gauga iyo na cikin mutane ba su faɗa masa ma me laifinsa ba, kawai sun ci gaba da casa shi babu gaira babu dalili, shi bai san me laifinsa ba. Kalu, suka ce zanaita bi hadhihi al-baghi, kai zina wannan. Kaga kawai daga labari sai ka ce mutum yayi zina. Fa waladat minka, hatta haifi ɗa naka ne. Kala aina sabiyu, sai ce ina yaron, a kawo shi in gani. Fa ja'u bihi, sai suka zo da shi. Fa kala, sai ce da'uni hatta usalli, ku ƙyale ni in yi sallah tukuna. Fa salla, ya tashi yi sallah. Falamman sarafa, yayin da ya kammala sallah, ata sabiya, sai ya zo wajen yaron. Fa ta'ana fi batnihi, sai dan shuri cikin yaron da hannunsa, ya dan zungure shi cikinsa. Wa kala, ya ce da shi, ya gulamu, ya kai yaro jariri, man abuka, wane ne babanka? Kala fulanun ra'i, ya ce wani makiyayi. Yaro jariri kenan, ce wani makiyayi. Fa aqbalu ala Jurayj, sai ko mutanen gari suka zo suka fuskanci Jurayj, yuqabbilunahu, suna sumbatarsa, wa yatamassahuna bihi, suna shafar jikinsa don neman tabarruki da albarka. Dan banu Isra'ilawa kenan. Wa qalu, suka ce nabni laka sawma ataka min zahabin, za mu mayar maka da ginin rumfarka da zinariya. Qala la, sai ce a a, a'iduha min tinin, kuma yadda ita da yumbu irin yadda take da ƙasa, kama kanat, kamar yadda ta kasance. Fa fa'alu, sai suka je su gina masa kayansa. To jariri na biyu kenan da ya magana. Sai na uku, wa baina sabiyin yarda'u min ummihi, Kuma yayin da wani yaro yake shan mama jikin mahaifiyarsa, yana shan mamanta, famarra rajulun rakibun ala dabbatin fariha, sai wani mutum ya wuce akan wata dabba, kyakkyawar dabba, ita ce fariha, wa sharatin hasana, cikin kamanni masu kyau, wato cikin tufafi da kama da shiga ta gari. Faqalat ummuhu, sai mahaifiyar yaron ta ce, Allahumma ja'al ibni misla hadha, ya Allah mai yadda ɗana ya zama kamar wannan bawan Allah. Ta ga mutum da shiga mai kyau da abin hawa mai kyau. Fataraka sadiya, yaro na cikin shan nono sai ya saki maman mahaifiyarsa. Wa aqbala ilayhi, ya kalli wannan mutum, fa nazara ilayhi, ya fuskance shi, ya kalle shi. Fa qala, ya ce, Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah kar ka sani in zama irin wannan. Thumma aqbala ala sadihi, sannan ya sake kama maman mahaifiyarsa. Fa ja'ala yartadi'u, ya ci gaba yana tsotsan kayansa. Abu Hurairah ya ce, fa ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar gashi ina ganin manzon Allah, wa huwa yahki irtida'ahu bi asbu'ihi, kamar gashi ina hango manzon Allah yana hikaito mana yadda yaron ke tsotsan mamar da dan yatsansa. An gane ko? Bi usbu'ihi as-sababa, da dan yatsansa manoniya, fi fihi, manzon Allah ya sashi a baki haka, sai yaron ya ci gaba kawai da shan mamansa. Manzo Allah na kwatanta wa mutane saboda jawo hankali. Wato wannan ya nuna kenan ya halatta malamin makaranta ya yi amfani da dabarun koyarwa na kusanto da nesa kudu. Faja'ala ya musuha, ya ci gaba yana tsotsan wannan dan yatsan dan kwatanta mana yaro ya ci gaba da shan maman mahaifiyarsa. Qala, manzo Allah ya ce, wa marru bi jariyatin, sai suka wuce kuma ga wata yarinya budurwa, wa hum yadribunaha, mutane na dukanta, wa yaquluna, suna cewa, zanaiti, sarakti, kin yi zina, kin yi sata. Wa hiya taqulu, ita ko yarinya tana cewa, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Fa qalat ummuhu, sai mahaifiyar yaron tace, Allahumma la taj'al ibni mislaha, ya Allah kar ka sanya ɗana zama irin wannan mata. Fataraka ar-rida'a, sai yaro ya daina shan mama. Wa nazara ilaiha, ya kalli wannan mata da ake duka. Fa qala, ya ce, Allahumma ja'alni mislaha, ya Allah ka sa ni in zama kamar ita. Fa hunalika taraja al hadisa. To a nan fa sai uwa ta ci gaba da magana da jaririnta, kai yaya in ce Allah mai da kai wancan ka ce kaza, kuma in ce kar Allah mai da kai wannan ka ce kaza. Fa taraja al hadisa, uwa da dan kenan sai suka mammaita zance. Fa qalat, tace, halqa Allah wadaran makogaranka da har kai wannan zancen. Ma'ana dan me zaka faɗi wannan zance? Ga wani mutum cikin shiga mai kyau na ce ka zama shi, ka ce baka so. Ga wata ana dukan ta ana casa ta, an ce ta yi zina ta yi sata, ka ce Allah mai da kai ita. An gane ku? Mara rajulan hasanul hay'a, mutum ya wuce da kyakkyawar shiga. Fa qultu, sai na ce, Allahumma ja'al ibni mislahu, ya Allah mai da dana kwatankwacin sa. Fa qulta Allahumma la taj'alni mislahu, kai kuma kace ya Allah arkar a mai da ni irin sa. Wa marru bi hadhihi al'ama, kuma gashi sun wuce da wannan budurwa ko baiwa, wa hum yadribuna, suna dukanta, wa yaquluna zanaiti, sarakti, suna cewa kin yi zina kin yi sata. Fa qultu Allahumma la taj'al ibni mislaha, nace ya Allah kar ka mai da dana irin ta. Fa qulta Allahumma ij'alni mislaha, kai kuma sai kace ya Allah sani irin ta. Qala, sai yaro ce, inna zalika ar-rajula kana jabbaran, wancan mutum da ke ga ya wuce cikin shiga mai kyau da abin hawa da boyal da shadda da dukkan wani kaya na alfarma, kila da selula, karfa masu selula sai da suke zama ka dare banda ku. Ma'ana dai kamar dai abin da ya dace da wancan zamani, wannan na faɗa ne kamar dan kusanto da nesa, amma ba dan haka bai ba a cewa wai dan mutum ya riƙe salula yayi haramun. Ina nufin wanda ya samu ta hanyar haram, ta hanyar da bata dace ba. Ta ce kana jabbara, yaron ya ce ai wannan mutum ya kasance jabberi ne, ma'ana azzalimi ne, yana zaluntar mutane ko cikin dukiyoyinsu ko cikin jininsu ko cikin abin da ya shafi mutuncinsu. Jabberi kenan ko duka ɗin. Azzalumin sarki ana kiransu jabberi. Haka azzalumin mai kuɗi wanda ana cikin wahalar kayan abinci yanzu ana sayar da masara naira kaza, naira kaza, naira 100, naira waye, sai je ƙara, sai ƙara saiwa ya aji, sai ai da saura ma tun da ba shiga watan bakwai ba, makalar rani ko babu damuna da alama, a da bari sai an je watan bakwai to sannan ya fito da ita lokacin ta kai 150 ko ta kai 100 da kaza ko ta fi ta yawa. To wannan jabberi kenan. Ko wanda zai zo kwacewa marayu fulotin su yayi gida a kai, jabberi kenan. A je kotu ya sai alƙalan, ya sai lauyoyin.
Ya saye ma'aikatar shari'a ma in ya ga dama, jabberi kenan. Allah ya tsare. Wato kaga wannan da mutane suka mayar shine abin burgewa, shine zai jawo wa mutum fushin Allah ranar tashin kiyama. Fa qulta Allahumma la taj'alni mislahu wa inna hadhihi, fa qultu Allahumma la taj'alni mislahu, dan haka sai na ce ya Allah kar ka sani in zama irin sa. Wa inna hadhihi, ita ko wannan da kika gani, yaquluna laha, suna faɗa mata cewa zanaiti walam tazni, bata yi zina ba. Wa sarakti, suna cewa kin yi sata, walam tasrik, alhali bata yi sata ba. Fa qultu allahumma ja'alni mithlaha, sai na roki Allah mai da ni irin ta, wankakke da baya da laifi, dan ba ta da laifi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal mumisatu bi dammi al ula, abin da ake kira al mumisat idan kai wa mimun damma, wa iskan al wawi, wawun kai masa sukuni, wa kasr al mim thaniya, mimun ta biyu kai mata kasra, mumi. Wa bisin al muhmala, sinun kuma wadda ba mai ɗigo ba, wa hunna zawani, suna ake kira azzawani, mazinata. Wal mumisa azzaniya, lafazin guda ɗaya sai a ce mumisa, zaniya kenan. Wa qawluhu dabbatun fariha, da aka ce dabba fariha bil fa da yawa da fa'un, ai hazikatun nafisa, dabba da take hazika mai hankali wadda ba ta tuntsu da mutum, nafisa ko mai tsada kenan. Wa shara, idan an ce shara bi shinil mujama, ai takhfifir ra, wa takhfifir ra, da yawa ra'un rashin shadda, ba ta da shadda kenan. Wa hiya al jamal zahir, shine ado na zahiri, fil hay'ati, wajen kamanni, wal malbas, da tufafi. Wa ma'ana taraja al hadisa, da aka ce sun maimaita zance ko sun maida zance da juna, ay haddathat sabiyya wa haddathaha, ta yi magana da jaririn, jaririn ma ya mata magana. Wallahu a'lam, wan Allah shine mafi sani. Wannan haka manzo Allah ya bayyana. Wannan jarirai guda uku su kaɗai ne suka yi zance a duniya: Annabi Isa alaihi salam da Jurayj da kuma wannan yaron ƙarami. To a cikin wannan hadisi me abin da ke dangantaka da babin? Wannan mata ko ga alama tana cikin masu rauni cikin mutane, tunda an biyo ta na dukan ta, da yar manya ce ko ta laifi a da ke ta kuwa, ai ba saba ba. Sai inda ake aiki da abin da yake adalci a cikin rayuwa, to shine ko yar manya ce ba za a ce wai yar manya ce ba, sai a yi mata abin da ya dace a yi mata. To wannan shine mahallin shahid kenan, wato ainihin cikin hadisi. To ina ganin yadda lokaci ya ja sai mu dakata a haka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum. Wannan hadisi da manzon Allah ke cewa na tsaya a ƙofar aljanna na ga mafiya yawan cikin ta talakawa ne, na tsaya a ƙofar wuta na ga mafiya yawan cikin ta wato ainihin aljabbaru ne ko masu girman kai ne ko masu menene. Malamai sun fassara shi fassara biyu. Waɗansu suka ce an nuna masa hakan ne a daren Isra'i, daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, a wannan daren ne aka nuna masa wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, an nuna masa haka ne cikin mafarki. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, abin da aka nuna masa a mafarki daidai yake da abin da yake zahiri. Ma'ana Allah ya sanar da shi ta hanyar mafarki, ko kuma an nuna masa a daren Isra'i cewa ga yadda makomar wuta take, cewa mafiya yawan wanda za su yi da cikin tajabbarun ne, ga makomar aljanna mafiya yawan wanda za su yi da cikin ta masakin ne, talakawa masu bin Allah. Kullum muna ƙara jaddadawa talaka bai bin Allah, amma talakan da bai bin Allah ya zama shirme kawai kenan. Sai a kira sallah kenan. Mai tambaya ta farko yana cewa ya halatta mutum ya baiwa mai tsare masa kanti a kasuwa zakka? Ya halatta mana, dan yana aiki a ƙarƙashin ka, ba shi ka zuna bai halatta ka bashi zakka ba. Tunda da har muka ce da mai gadi da waye zaka ba su, duk ba aiki suke ƙarƙashin sa ba. Wannan mun faɗe su ne ba dan su da ake baiwa ba, dan buga misali. Kuma sun wadata in sun gane in suna baiwa waɗannan zakka mai kauri shine zai sa masu kawar da kansu daga su ha'ince ka. Idan mutum yana da yara a rumfarsa ta kasuwa yana ba su zakka mai kauri, to mai yawa wannan zai sa masu ƙara kawar da kai, ba za su ha'ince ka ba. Dama kana ba su haƙƙin su na ladan aikin su, sannan kuma ga ka musu zakka ka ba su. Ne mutum ya san mutunci ko mai na ha'inci a ciki? A ko mai gadin ka ko direban gidanka ko mai wanke-wanke ko mai ne, in kana ba su zakka wannan zai sa su ƙara jin ma daɗin zama da kai, kuma ba za su so su ha'ince ka ba. Matsayin zakkar da aka yi ta ta hanyar nunawa a tashar talabijin Ita zakka za ka yi tara mutane ne ka ba su, ba lallai ba ne sai ka tara mutane, za ka bi su har gidajen su ka ba su, ko ka aika musu, ko ka je da kanka, ko kuma ka ce su zo su karɓa. Wannan ya yi daidai. To amma abin da ake jin tsoro wajen tara mutane su yi layi har kuma a ɗauka a talabijin a ji a nuna, wannan shine riya. To idan mutum ya yi riya kuwa a cikin zakka, zakkar da ya fitar ba za a tuhumce shi cewa bai fitar da haƙƙin Allah ba, ta yi, amma kuma yana da zunubi ne a madadin lada, dan bai dan Allah ba. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan aikin da ba a nufaci Ubangiji ta'ala da shi ba, to ko ya riga ya rushe. Duk yadda aiki yake, yanzu da zaka tashi kai sallah mai kyau da ruku'i da komai, amma kai ne dan wane ya ga cewa ka iya sallah, baka da sallah a wurin Allah. Duk da wanda ya ganka a zahiri a fiqihu ka sauke wajibi, sahhat salatuk. Babun fiqhiyya abin da suke kallo, sallah ta inganta ko bata inganta ba, sai ta inganta. Amma karɓa kuma sai a koma babun aqida. Ka kyautata niyya tsakaninka da Ubangiji, an sami ikhlasi, ta karbu. Ba ka yi ikhlasi ba, ta karbu ba. Ka bi manzon Allah cikin tsarin ibadar, ta karbu. Ba ka bi manzon Allah ba kuma ba ta karbu. Da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Niyya babban abu ne da ya kamata mutum kullum ya rinka jaddada ta tsakaninsa da Ubangiji a cikin ayyuka da duk muke yi, sai muna jaddada niyya ciki. Don ita ce in ta inganta aiki ya inganta, in ta rushe kuma aiki ya riga ya rushe kenan. Da haka bai dace ba dan mutum zai ba ta fitar da zakka sai ya tara talakawa sun yi layi, wani ma sai an ɗauko 'yan sanda ana sa mutane layi ana dukan su. Wannan ba zakka ba ce ba tsakani da Allah irin wanda musulunci ke buƙata. Allah ya tsare mu. Kuma wannan abin da nake cewa shine, kullum idan al'umma suka lalace, ba wanda zai taimaka wa al'umma ɗin su gyaru irin masu mulki da malamai. Su malamai za su faɗa mutum gaskiya duk wadatarsa. Yanzu duk irin wannan masu kuɗin da za su zo su tara mutane suna ba su zakka naira biyar biyar, ko ana dukan mutane, ko a sa a talabijin, kuma waɗanda za su hana zakkar gaba ɗaya, dukkan su ba suna da malamai ba? Suna da malaman da suka yarda da su. Idan an musu aure, idan an musu haihuwa, su za su zo su raɗa suna. In za su aurar da 'ya'yansu, wannan malaman za a kira su ɗaura auren. In za a mene da sauransu. To in waɗannan malaman sun san ciwon kansu, suna da zuciya kuma sun dami da addini, kai tsaye zai je samu wannan mawadacin su faɗa masa magana. To amma abin da yake faruwa shine malamin yana ganin in ya faɗa mawadacin wannan magana za a daina da shi. Su kuma masu wadatar tun da jahilai ne, sun jahilci addini, gani suke malantar ma sai aiki. Da haka idan ka musu taurin kai sai su ƙyale ka, sai su ɗauko wani. Gani suke yadda ake sayan mota haka za a sayi malami. Kai ina ya zaka haɗa malami da mota? Ai mota ta nuna ka malami daraja a wurin su nesa ba kusa ba. Dan mota, idan mutum zai hau mota mai kyau da wanda zai ta shiga gari irin wanda malama suke shiga, ai magana ce ta miliyan 2 zuwa abin da ya sama. Sai babbar motar da za a ce eh wani kan ya riga ya kece sa'a kenan. Malami kuwa magana ta naira 2,000, 3,000. Dai malami dan tsubu ne ko wani mai rubutun sha haka, magana ce 3,000, an yawa 5,000. An fitar da zakka a shekara a bashi 10,000 shi kenan. Idan azumi ya zo a bashi buhun gero, irin mataccen geron ya je ta shan kunu. To amma idan mutum ya san kimar kansa, ya san darajar abin da yake ɗauke da shi da ilimi, ba zai wulaƙanta a haka ba. Zai faɗa mutane gaskiya ko ba su. Illa ya kasu rabu da kai, kuma sun rabu da kai, Allah na tare da kai, sai me? A wani abin da zai faru. To shi dan malamai, Allah ya sa malamai suka gane ciwon kansu, suka tsaya suka fuskanci Ubangiji, sun riga sun huta. Idan kuma su masu mulki suka tsaya za su tursasa mutane bin Allah, sun riga sun huta. Duk jama'a sai ta gyaru cikin ruwan sanyi. Duk jama'a sai ta gyaru. Yanzu nan inda za a ce gobe ko da iyakacin Kano an kafa dokar ta ɓaci, kan wanda ya fito ƙarfe 7 sai lokaci kaza, kowa ba zai fito ba, kowa zai tsaya gida. Ba mai mulki ba ne zai iya wannan. Amma inda aya ka ja ko hadisi ka kwana kana karatu ka ce Allah ya ce kar ku fito daga ƙarfe 7, ko da sun ga ayar eh kar a fito ƙarfe 7, Allah sai wani ya fito. Ina fata an fahimta. Tun yaushe ake wa'azin kar a sha giya, kar a yi zina, kar a yi, duk mutane ba su ba Allah ba. Amma idan masu mulki suka zo suka ce kar a yi, shikenan sai ga ba za a yi ba in dai sun yi da gaske.
Fahimta. Kaga ko da irin tafiyar da ake ta shari'a da satin da ya wuce, waɗansu daga cikin malamai aka haɗu muka je muka ga mai girma gwamna da deputy gwamna cewa abubuwan nan fa ya kamata a sake kallon su. Cikin ikon Allah, ka san mai mulki inda ake cutar shi a nan ƙasar, ba a faɗa masa sai abin da yake so. Duk abin da aka san baya so ba za a faɗa masa. Su a cikin zaɓuwar da suke ganin ai shari'a ya kyau tunda aka sanar da shari'a ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Sai a wannan ba wasa ne cewa ba a kaza, ba a kaza. Duk abubuwan nan yanzu ne ba su kan ƙarfi. To shekaran jiya sai shi kansa deputy gwamna ta hanyar umarnin gwamna suka fita da sauran malamai, waɗansu daga cikin malamai, aka zagaye gari tun daga ƙarfe 10 na dare har zuwa ƙarfe 3. Giya da suka tuntsurar su da hannunsu sun tuntsurar ta fita miliyan 1 tsakanin nan Daula da Royal Tropicana da Central Hotel da Prince Hotel da wani hotel na ɗan kabo banda daba daga ciki ɗin nan. A ba nima ba, nima ba na shi wani. A nan dai cikin Nasarawa ɗin nan an ce yana da wani hotel daban ko waye sunan shi waye? Eh, to can dai wallahi sun tuntsurar da giya ta fi ta miliyan. Kaga tunda da an fito sai a ga wannan dogon mota ce wadda gwamna yake shiga da shi da kwamishinoni in za su je sallar Juma'a, sai a ga kawai deputy gwamna ya fito daga ciki, ga su Malam Ibrahim Umar Kabo da rawani, ga su Malam Abdul Wahab, ga waye kawai. Wallahi guduwa aka rinka yi. Ga kuma security aka yi ta tunkuɗe giyar da an je ba magana a nan Daula. Ku je ku tambaye su hasaran kwalabe nawa suka yi. Wannan ku duka shekaran jiya kenan. To idan masu mulki za su tsaya su bi Allah, abu ne sauƙi sauƙi za a bi. Tun da ƙarfe 10 har ƙarfe 3 biyu a cikin tarihin aikin da suka yi a Kano, ai wannan yana daga cikin mafi muhimmanci. Saboda haka in dai malamai da masu mulki za su tsaya su bi Allah, to za a gyaru.
To, wani lokacin. أعوذ بالله السميع العليم من